Hausawa Top TV, tashar al'umma.
A game da batun sakin auren Ado Gwanja tsakaninsa da matarsa Maimuna, kamar yadda muke muku alkawari za mu kawo muku yanda wato abin ta kasance. To a yanzu mun ji ta bakin Ado Gwanja, sannan kuma Maimuna matarsa ma ta yi magana akan abin. Inda ita matar tasa Maimuna ta ce, mijina bai mun saki uku ba, in ji ta, amma dai ta tabbatar da cewa tana gidansu an dai samu matsala, amma ba saki uku ya mata ba. Shi kuma Ado Gwanja za mu kawo muku hira da shi kamar yadda mai tashar tsakar gida ya kira shi a waya suka yi hira wato akan batun sakin auren, inda shi ma za mu samu ku ji abin da Ado Gwanjan ya faɗa. Da fari dai za mu fara a dangane da wato ita abin da matar tasa ta faɗa Maimuna, kamar yadda mai tashar tsakar gida wato ya bayyana cewa ta yi masa magana a shafinsa na Instagram wato akan batun domin ta tabbatar masa da abin da yake faruwa. Da fari dai masu sauraron mu, kafin mu kawo muku cikakken wannan batu, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka. Domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, idan ba za ku manta ba, a ɗazu mun kawo muku labarin wata jita-jita da muka ji wato tana yawo na batun saki uku da aka bayyana Ado Gwanja ya yi wa matarsa Maimuna, wanda labarin ya yi matuƙar taɓa zukatan masoyansu, wato waɗanda wato mu ma haka wannan labari da muka ji bai mana daɗi ba. Babu shakka kamar yadda muka kawo muku a abin da muka fahimta game da masoyan da ke tabbatar da alaƙar tasu ta yi tsami a tsakaninsu, kamar yadda muka bayyana muku Ado Gwanja bai taya wato ita Maimuna ta'aziyar mahaifiyarta ba da ta mutu, haka zalika da ta birthday da dai sauran hujjoji da suke nuna cewa wato masoyan ba sa tare. Mai tashar tsakar gida ya ce kafin ya kai ga tuntuɓar ita Maimunan ko ya tuntuɓi Ado Gwanjan, sai gashi wato ita Maimunan da kankin kanta ta tuntuɓe shi a ɓangaren shafinsa na Instagram, inda take masa magana a kan batun rabuwar auren nata da mijin nata. Inda mai tashar tsakar gida ya ce Maimuna ta tabbatar masa da cewa komai ka gani muƙaddari ne daga Allah, in ma a misali sakin aka yi min ai ƙaddara ce tana kan kowa. Kana ta bayyana cewa mijinta ita da shi suna son junansu, kawai dai tsautsayi ne ya ɗan gifta a tsakaninsu har ta kai ga ya sallame ta ta tafi gidansu. Wanda ta bayyana hakan da cewa ba za ta iya bayyana ko menene makasudin saɓanin nasu ba, domin tana son mijinta shi ma kuma yana son ta. Abin da ba ta so shine abin da za ta jawo wasu su zage shi wato ko kuma ita su zage ta, kowa dai da yanda wato zai ɗauki abin. A cikin hirar Maimuna da wato mai tashar tsakar gida ta jajjada masa cewa tana son mijinta kuma tana tsoron abin da zai taɓa mutuncinsa wato ko nata, amma ta tabbatar masa da cewa yanzu ba ta gidansa wato gidan Ado Gwanja, tana gidan iyayenta a zaune. Abin da ya wuce ba ta son ya ringa dawowa, sai dai ta san tana son mijinta kuma komai zai daidaita, za ta koma gidan mijinta. Mai tashar tsakar gida ya ce da ke magana suke tsakaninsu da ita ta batun an yi sakin ne ko ba a yi sakin ba, abin da yake so ya tabbatar shine ya tambaye ta ya ce shin an yi mata sakin ne ko kuma a'a, inda ya ce batun tafiyar ta gida shin ya yi mata sakin ne ko bai yi mata sakin ba. Shin zaman hutu ya tura ta gida ko kuma a'a an yi sakin, inda Maimuna ta tabbatarwa da mai tashar tsakar gida cewa ko da ma ya yi sakin bai yi mata saki uku ba, kuma ita ba ta ga takardar sakin ba da idanta. Inda mai tashar tsakar gida ya ce ya sake tambayar ta kenan tana da labarin sakin, sai dai ba uku ba ne ba. Ta ba da amsa da cewa tabbas ba saki uku ya yi mata ba, yanzu ma baya gari ne, amma da zarar ya dawo tana sa ran zai maida ta ɗakinta.
Dan suna son junansu a tsakaninsu ita da shi, tsautsayi ne kawai ya gifta, ba wai wani abu ne ba. Inda Maimunan ta ƙara da cewa sun samu wasu matsaloli da dama a baya waɗanda suka fi wannan matsalar da suka samu, amma ba ta kai ga haka ba, ba ta kai su ga faruwar haka ba sai a wannan karan. Inda ya ƙara da cewa ya tambaye ta tsawon wannan lokaci wato haka ta faru na wannan saki a tsakaninsu, inda ta bayyana cewa wasu 'yan satuttuka ne da suka wuce. Sai mai tashar tsakar gida ya ƙara mata tambaya ya ce ya ga bidiyoyinta da hotunanta wato suna yawo a shafukan sada zumunta, inda ta bayyana cewa tsofaffin bidiyo ne da hotuna da wasu ta yi su nema a bikin ƙanwarta. Maimuna ta tabbatar da cewa wato tana son wato mijinta, tana kewarsa. Kusan wato duk bayan rubutu sai ta bayyana cewa tana son mijinta, shi ma yana ƙaunarta. Kawai tsautsayi ne ya gifta har ta kai ga wato ya sake ta. Inda ta ba da labarin abin da ke faruwa ne wato ba dan inda ta ce ta ba da labarin abin da ke faruwa ne ba don ta wato ta ɓata shi ko wani abu ba, sai don a fahimci ƙaddara ce ta gifta musu. Ta ƙara da cewa ta san idan shi ne ma aka tambaye shi ba zai ce komai ba akan lamarin. Mai tashar tsakar gida ce duk da Maimuna ta wato tabbatar da faruwar lamarin, sai ya kira wato ya kira shi Ado Gwanja wato domin ya ji wato ta bakinsa game da halin da ake ciki. Inda ya ce ya gwada sa'arsa kuma Ado Gwanjan ya ɗaga wayar, inda a yanzu za mu sa muku ku ji wato yanda mai tashar tsakar gida ya kira Ado Gwanjan suka yi waya da shi, amma shi Ado Gwanja ya bayyana cewa maganar da ake ƙarya ne, bai saki matarsa ba. Inda mai tashar tsakar gida ce ya ƙara tambayarsa akwai wani wato saɓani da ya haddasa wancan jita-jita na saki, ya bayyana cewa matsalarsu ce ta cikin gida kamar yadda wato muka yi tsammani, da haka muka ƙarƙare wato wayar kamar yadda mai tashar tsakar gida ce. Ga dai abin da wato suka tattauna, ku ji daga bakin ku.
Hello, assalamu alaikum. Dala ina magana da Ado Gwanja ne? Na'am.
A lokacin sarauniya ko? Mai su sarauniya ko? Tsakar gida ko?
Na'am, eh, tsakar gida. Assalamu alaikum. Malam Adamu, ya gida ya ka? Alhamdulillah, sunana Umar mai sanyi mai tashar tsakar gida. Yawa akwai wani labari da muka samu mara daɗi wanda masoya suke ta kokawa a ciki kuma ake ta ɗan jita-jita a kai. To shine muke alkawarin tabbatar da masoyan mun gaskiya abin da yake faruwa. To wannan yasa na ce bari in nemi nan baka in samu ko zan ji ɗan ƙarin bayani game da wannan lamari.
Wanne yake nan?
Game da rabuwarka da matarka. Ok. To, amma ko wani ɗan saɓani ya biyo baya da yasa har ya haddasa wannan jita-jita?
Wannan wani sirri ne kuma na cikin gida.
Ok. To masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara kiyayewa. Dama abin da muka yi wa masoyan mu alƙawari shine za mu bibiyi wannan jita-jita da ake yaɗa domin tabbatar da abin da ake ciki.
To gaskiya magana ba haka.
Gaskiya ne, to Allah ya ƙara tsarewa. Eh, Allah ya ƙara daidaita tsakanin ku.
To kamar yadda kuka ji abin da mai tashar tsakar gidan wato suka yi, ya ce mun yi wannan labari da bincike ne domin daƙile jita-jitar da ke yawo wato da samun wato gamsassun bayanai daga bakin waɗanda abin ya shafa. To dai masu sauraron mu, kun ji dai abin yadda ta kaya tsakanin wato Ado Gwanjan da matarsa a dangane da batun shika da ake magana ya sake ta, inda ita matar ta same Maimuna ta tabbatar da cewa eh, ya sake ta, amma fa a daina cewa saki uku, ba saki uku ya mata ba, sai dai tabbas ya sake ta dan a halin yanzu ma tana gidansu, amma tana sa rai idan Ado Gwanjan ya dawo gari saboda baya nan zai mayar da ita ɗakinta. Kuma kamar yadda kuka ji daga bakin shi Ado Gwanjan, ya nuna cewa ma abin da ya faru ya ma huce, Tunda har ya ce shi bai saki matarsa ba, kaga kenan yana son kayarsa har yanzu, kuma tabbacin cewar zai mai da ita. To mu dai anan fatan mu Allah Ubangiji ya sanya wato Ado Gwanja su huce a tsakanin wannan zukata nasu. Allah ya sa yana dawowa ya mai da ita ɗakinta, domin kwata-kwata wallahi al'umma ba su ji daɗin faruwar wannan lamari ba. Tunda aka ce Ado Gwanja ya rabu da matarsa, kowa ya ringa jin ba daɗi saboda irin yadda suke son junansu, kuma kowa ya san masoya ne a tsakaninsu. Wato abin yana ba wa mutane sha'awa na yadda suka yi aurensu cikin wato soyayya, kuma suke zaman aurensu cikin soyayya. Amma a yanzu a ce an samu matsala, babu wanda zai ji wannan batu ya ji daɗi. Allah ya sa Ado Gwanja ya mai da matarsa. Mu dai fatan mu kenan. To masu saurare, me za ku ce a dangane da wannan batu? Mun gode.